Sunana Muhammad Adamu Cedi Ingawa daga Himma Radio, sashen wasanni. Kamar yadda kuka sani dai, gidan rediyon Himma na kawo muku sharhin gasar La Liga. To a wannan makon, bayan an tafi hutu makon da ya gabata, za a dawo yau Talata, inda za a dora a wasan makon 32, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mallorca za ta buga da Valencia. Ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bilbao za ta kara da Osasuna, sai kuma Girona za ta buga da Real Betis, yayin da Real Madrid za ta buga da Deportivo Alaves. Shin kuna ganin gasar La Liga ta ƙare ko kuma har yanzu akwai sauran tsalle? Duba da maki 9 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Idan haka tabbata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta kasa lashe gasar La Liga a bana, to ya zama na shekara 2 a jere kenan bata lashe gasar La Liga ko kuma wani kofi, ko da kofin shayi ne, wanda ƙalubale ne ga shugabannin ƙungiyar da kuma magoya bayan ƙungiyar da kuma 'yan wasan. Shin amma jiya kuke kallo? A wani ɓangaren kuma, tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, Arsene Wenger, ya ce har yanzu yana da yaƙini kuma ya yi amana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta lashe gasar Premier ta bana tsawon shekaru 22 da wanda su lashe kofin inda suke ishiwar kofin. Arsene Wenger ya ce duk da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man City ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a makon da ya gabata, ya ce yana ganin cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin tana da ragowar dama a hannunta wajen lashe gasar Premier. Ya ce a wasan da suka buga da Arsenal da Manchester City, da a ce 'yan wasan gaba irin su Odegaard da Madueke da Eze sun yi abin da ya dace da Kai Havertz, to yana ganin da ba za a doke su a wannan wasa ba da suka buga a makon da ya gabata. To ya kuke kallon da za ta kasance, musamman a gasar La Liga da kuma gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila?